Suke neman komai. Allah sai ce fal yawma, a yau, ba ranar gobe ba, la yamliku ba'dukum li ba'din naf'an wala darra. Allah zai ce to yau dai ba wadda zai iya mallaka ma wani amfanarwa ko cutarwa. Yau an zo ƙarshe, an zo ƙarshe, an zo ƙarshe, an zo ƙarshe. Mafi girman laifin da za ka yi ma Allah ka isa alkiyama a hagunce shine shirka da Allah. A ce ka shiga harkan tsafi, ka shiga harkan tsafe-tsafe, ka haɗa Allah da wani, ka yi tarayya ma Allah. Mafi munin haɗuwa da Allah, ka je gaba ga Allah ka yi shirka da Allah, ka yi shirka da Allah. Mafi munin haɗuwa da Allah, ka je gaba ga Allah ka yi shirka da Allah. To wani ɗan kasuwa ne zai je ya haɗu da waɗannan matsafan a yi sihiri ma wani ɗan kasuwa ɗan uwansa. Wata ta ma kishiyarta. Shikenan buƙatar ta biya. Kuma an yi ciniki ne wadda ya yi wannan. Allah ce ciniki ne tsakanin lahira da duniya. Wannan bukatan daidai take da kasai da lahira. Ishtarawul hayatad duniya bil akhirah. Allah ce sun fanshi duniya sun ba da lahira. Wal azaba bil magfira, sun karɓi azaba sun ba da gafara. Amin. A can suratul jinni kuma, wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna bi rijalin minal jinni.
وأنه كان رجال الإنس يعوذون برجال
Alqur'ani malam, in ana faɗan abun sai ka gan shi dalla dalla.
فزادوهم رهقا.
Allah ya ce wa annahu kana rijalun minal insi, akwai waɗansu jama'a daga cikin mutane ya'udhuna bi rijalin minal jinni, suna neman tsari da waɗansu aljanu, fazaduhum rahakan. Allah ce sai suka ƙara ma aljanun jiji da kai, ashe su ma isassu ne. Dama abu biyu ake harkan aljanu, ko neman wata buƙata ko kare kai. To su waɗannan neman kariya suke yi, amma daga ina? Ta wajen aljanu. Amin, amin. To kaga dai alƙur'ani yadda ya zo da bayanin dalla-dalla, yadda ya zo da bayanin dalla-dalla, yadda ya zo da bayanin dalla-dalla. Allah ya shirya su da mu. Allah ya tabbatar da digadiganmu akan imani da ayyukan alkhairi. To amma duk wannan harka ce ta wadda ba shi da rabo a lahira. Menene a rayuwar nan ka ɗaga ido ka kalle ta tun daga farko har ƙarshe, wadda zai sa ka yi tsafi don ka samu wannan abu? Wani harkan tsafin zubar da jinin mutane ake yi. Zubar da jinin mutane ake yi. Ko menene wannan abun da zai sa ka yi hakan? Ko menene? Ka kalli kimar abun. In kana so dama ka more ma addini, shine ka dinga balancing. Wato idan wata harka za ka shiga, to ka kalle ta, sai ka kalli abin da za ka rasa a wajen Allah. Idan kuma za ka bi Allah ne, to ka kalli abin da za ka samu a gun Allah, ka kalli abin da za ka samu a duniyan ka hada, zai dinga fito maka fili. Ma inda kun yanfadu wa ma inda Allahi baq.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق.
Allah ya ce duk abin da ke wajen ku zai kare, domin Allah ya sa ma komai wa'adi. Ya sa ma komai wa'adi. Wa ma inda Allahi baq. Allah ya ce abin da ke wajen Allah baya karewa.
Baya karewa. Wal akhiratu khairun wa abqa. Lahira ita ce mafi alkhairi, mafi wanzuwa tutur. Haka ake rayuwa da shi. Duk abinda ka gan shi a rayuwar nan, duk abinda ka gan shi, ka'ida Allah ya ajiye, kullu man alaiha fan, kullu man alaiha fan, kullu man alaiha fan. Duk abinda ke bayan ƙasa, Allah ya ce zai ɗaiɗaice ya ƙare. Za a wayi gari babu shi. Ko me za a wayi gari babu shi. To kar ka yadda, kar ka yadda. Idan wani abu ne na jin daɗin rayuwar duniya, ka kalle shi, ka kalli kwanciyar kabari kawai. Ka kalli kwanciyar kabari. Ba a je maganan tashin alkiyama ko hisabi ko kisasi, hawa siraɗi, maganan wuta ko aljanna ba, ka kalli kwanciyar kabari. Za ka iya yau a rayuwar nan ka shekara 60, 70, shekara 100 ka mutu, ka je kabari ka yi shekara 500 ba a yi tashin alkiyama ba. Duk sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, waye bai haura shekara 1000 a kwance ba? Babu. Duk su Imamu Malik da kake gani, ba wanda bai haura shekara 1000 a kwance ba. Kai kasan kwanciyan yaushe zaka tashi? Haka ne. To wannan zaka dinga auna makanka. Wannan zaka dinga auna makanka. So ka yi rayuwa rayuwa ta addini, ka yi rayuwa rayuwa ta imani, kuma ka yi rayuwa akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan ka tsaya akan wannan tafarkin, man sagir, duk yadda rayuwa ta zo, wallahi ka ci riba. Wallahi duk yadda rayuwa ta zo ka ci riba. Idan mace ce ka kalle ta, yanzu ya kamata wannan akan wuta, akan ta ka shiga wuta? Yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, hadisin Bukhari. Mala'ika Jibril ya zo ya nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallama irin nau'ukan azaban da ake ma waɗansu daga cikin al'ummansa a kabari. Annabi ya ce muna tafiya muka je muka samu wata tanda ƙatuwa, an haɗa mata wuta. Ya ce muna jin kururuwa da ihu. Ya ce na tambayi mala'ika Jibril, ya ce mun mazinata ne ake gasa su ake soya su. Wannan kafin a yi tashin alkiyama, dukansu tsirara an zuba su a cikin tandar. Hadisin Bukhari. Haka azabar da za a yi ta musu kenan kafin tashin alkiyama. To da gaske ne ko kuma da wasa ne? Da gaske ne. Kuma ka san yaushe za ka mutu? Ka san yaushe za ka mutu? Mutane nawa suka mutu a hotel da mata? Mutane nawa suka yi accident a mota suka mutu da karuwansu a mota? Kaga tarihi bai kyau ba. Haka ne, mutane nawa suka saci dukiyar al'umma, tana nan sun taskance ta a asusunsu suka mutu suka barta. To abin ka dinga neman taimakon Allah, kuma ka tashi tsayuwan daka, ka yi riko da sabubba na shari'a. Yana daga cikin sabubba na neman shari'a a gun Allah, duk yadda kake kar ka dinga rabuwa da inda ake wa'azi. Eh, kar ka dinga rabuwa da inda ake wa'azi. Eh, wannan ayan ta taro ka, wannan hadisin ya taro ka, amma haka ne, haka ne, haka ne. Karka dinga rabuwa da wajen da ake wa'azi. Wannan ka ɗora ma kanka, duk inda za a karanta littafi aka sa wa'azi da a yi, kar ka dinga rabuwa da wa'azi. Karka dinga rabuwa da wa'azi. Kawar da kai gabarin sauraron ayoyin Allah, karantaswan musulunci na daga cikin abin da ke sa mutum ya yi nisan kiwo.
Kuma a ci gaba da roƙon Allah shiriya da dace. Idan mutum ya yi ƙarshe mai kyau, to shi kenan rayuwa ta zo da sauƙi. Kuma an ci riba. An ci riba. To amma dai wannan rayuwa ko hakki haka kawai, hakki haka kawai na bayin Allah tafiya da shi gaba ga Allah ai nauyi ke da shi. Balle a ce kuma mutum ya je da kafirci, Allah ya tsare mu. Wa qala awliya'uhum min al-ins, sai majibantansu abokan tafiyarsu daga cikin mutane sai su ce rabbana, ya Ubangijinmu, istamta ba'duna bi ba'd, sashinmu ya amfani sashi, sashinmu ya amfani sashi, wa balagana ajalana alladhi ajjalta lana, Allah mun iso ajali da ka ajiye mana, shikenan kuma an gama an gama. Qala an-naru mathwakum, Allah zai ce to wuta ita ce makomarku, khalidina fiha, za ku tabbata a ciki. Malam ka dinga lura da kalmar khalidina fiha ɗin nan. Idan mutum ya mutu yana kafirci, idan mutum ya mutu yana sihiri, idan mutum ya mutu yana harkan tsafe-tsafe, har abada ba zai fita a wuta ba. Har abada ba zai fita a wuta ba. Har abada ba zai fita a wuta ba. Ba shekara miliyan 1 zai yi ba, ba shekara miliyan 10 zai yi ba, har abada ba zai fita a wuta ba. Har abada ba zai fita a wuta ba. Har abada ba zai fita a wuta ba. Allah ya ce illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so. Zaman da zai yi a kabarinsa kafin zuwa tashin alkiyama, in dai ya shiga wuta to ba zai fita a wuta ba. To wannan kawai gabar ka kalle ta, wadda ya mutu yana harkan tsafe-tsafe har abada ba zai fita a wuta ba. To ka dubi abin da in kai tsafin da ka samu, irin dai waɗannan kujerun mulkin nan, kai dai baka hau kan kujeran ba, amma wallahi ka san su ma ba daɗi take musu ba. Duk lokacin da mutum zai zo yin jawabi, ba za ka ga yana jawabi a cikin nishaɗi. Yana magana an musu sharri, an musu kaza, an musu kaza, an musu kaza. In zai yi jawabi na minti 30 har ya gama ransa a mace, me daɗi a ciki? Bayan ya gama, yaro ne ɗan shekara 18 ko 20 zai zo ya zazzage shi a gidan rediyo. Haka. Wani daga cikin magabata yake cewa law alimal muluku wa abna'ul muluki ma nahnu fihi min as-sururi wan na'imi lajadaluna alaihi bisuyuf. Yace wallahi inda masu mulki da 'ya'yan masu mulki sun san abin da muke ciki na nishaɗi da kwanciyar hankali, ya ce wallahi da takobi da su zo kanmu don su karɓi wannan ni'imar. Ba yadda za a yi jin daɗi alaƙarka da Allah ba ta yi kyau ba kaci. Ba zai yiwu ba. Ba yadda za a yi jin daɗi alaƙarka da Allah ba ta yi kyau ba. A'a. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Allazina amanu, Allah ce waɗanda suka yi imani, wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, zukatansu suna samun natsuwa ne da ambaton Allah. Ala, Allah ce ku saurara ku ji, bi dhikrillah tatma'innul qulub, ta hanyar ambaton Allah, alaka da Allah, zukata suke samun natsuwa. Shiga babbar mota shine kwanciyar hankali. Shiga babban gida mai karnuka shine kwanciyar hankali. Shine kwanciyar hankali. Saka yadin da yafi ko na kowa tsada shine kwanciyar hankali. Ba shi ba ne. Wani abincin ne a gabansa da kai kake fatar ka samu abincin, amma wallahi shi wannan abincin yana ci ne zuciyar tana wata duniya.
Kuma wani abin mamaki, kowa fa ya sallama Allah ne kaɗai mai zaunar da mutane lafiya. To tun da an yarda a sallama wa Allah mana a zauna lafiya. Za a yi taro a kira liman a ce zo ya yi addu'a. Allah ya sa mu fara taron nan lafiya mu tashi lafiya. Kaga ya nuna ba gwamna ko ministan tsaro ko shugaban kasa ne zai kawo zaman lafiya ba. Shi ma liman ya ce Allah ya sa mu yi taro lafiya mu tashi lafiya. Duka kuma sun ce amin. Kaga ai sun nuna zaman lafiya na gun Allah ne. In an gama kuma a ce Allah ya mai da kowa gida lafiya. Kaga an yadda Allah ne zai mai da kai gida lafiya. To duk wata guba ake fesa wa mutane na a cire addini a ransu. Lokacin da ka zo kake maganan addini ya garan mutum yana ɓaci. Kawai a yi rayuwan kawai haka. A yi rayuwan kawai haka. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu. A yi rayuwa ba addini ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Allah ya ce, inna rabbaka hakimun alim. Lalle Ubangijinka mai hikima ne masani. Allah sai ce wa kadhalika nuwalli ba'd az-zalimina ba'dan bima kanu yaksubun. Allah ya ce haka nan muke jibanta sashin azzalumai sashi akan sashi. Idan mutum ka zama azzalimi, to Allah sai ya sako wani azzalimi ya mamaye ka. Wa kadhalika nuwalli ba'd az-zalimina ba'dan. Allah ya ce haka muke jibantar da sashin azzalumai akan sashi. Akan sashi. Mutum ɗaya ya buwaye ku a gari ko a jiha ko a ƙasa, shi kuma ya je zauren wani, shi kuma ya buwaye shi. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. In ya ce mai zauna dole ya zauna. In ya ce mai fita ta baya-baya dole ta baya-baya zai fita. Haka ne. Haka ne. Ta gama ma mijinta rashin kunya ta je wani yana ba ta dokoki tana bi. Haka ne. To duk inda ka kai, duk inda ka kai azzalimi, duk inda ka kai azzalimi, to Allah sai haɗa ka da wani azzalimin da ya fi ka iya zalunci. Sai haɗa ka da azzalimin da ya fi ka zalunci. Ya dame ka, ya addabe ka, ya matsa maka lamba yadda ka matsa wa bayin Allah lamba. Haka ne. Wa kadhalika nuwalli ba'd az-zalimina ba'dan. Allah ce bima kanu yaksibun, saboda abin da suke aikatawa. Jibantar da sashi akan sashi. Kuma ka kalli rayuwar haka ne. Ka kalli rayuwar haka ne. Duk ta inda ka daga ido ka kalla haka ne. Wani shi to haka ne. Maganin wayo Allah shine bin Allah. Bin Allah shine maganin wayo Allah. Bin Allah shine maganin wayo Allah. Kuma duk wata dabara da zaka zo da ita bata isa ta canza wannan tsarin ba. Bata isa ta canza wannan tsarin ba. In kuma duniya ce, in kuma duniya ce, in kuma duniya ce, kace zaka biye mata a haka, wallahi zaka yaudari kanka yadda Allah ya faɗa. Yaudara. To wanda bai mallaki gidan kansa ba sai da ya shekara 40. Dan Allah saura mai kwana nawa ne a cikin gidan? Ya ce maka gashi nan na yi gini na. Shekaransa 40, 45 tukunna ya mallaki gida. Akwai lissafi ko ba lissafi? Akwai. To haka ne. To kaga rayuwar ta wato ta tafi buƙata bata biya ba. To a haka kuma a ce baka bi Allah ba. Haka ne. Wani Allah ya yi ritaya yana ta bin benefit ɗinsa, a je a dawo, a je a dawo. Ce to malam wannan abin ko dai 'ya'yana ne ma za su karɓa oho. To aiki tun ran da aka fara shi yana da wahala wata guda ta zo ta ƙare ba kai tagumi ba. Sai an hada da bashi, sai an hada da kaza a kai ƙarshen wata. A haka ka shekara 30. To yanzu kuma an gama, shi ma benefit ɗin ka je ka dawo, ka je ka dawo, ka je ka dawo, kai yaushe za ka huta? Yaushe za ka huta? To kaga duk wannan zai zama ma ka fara in ka riƙe addini. Eh, ka je ka dawo ba a biya ba, Allah zai baka lada. Sai Allah zai baka lada, ya zama ma ka fara. To amma addinin kuma baka riƙe addini ba. Addinin baka riƙe addini ba. Imanin ka kayi wasa da shi. Musuluncin ka kayi wasa da shi. To Allah ya ce wa kadhalika nuwalli ba'd az-zalimin ba'dan bima kanu yaksubun. Allah ya ce kamar haka muke jibantar da sashi akan sashi saboda abin da suke aikatawa, sashin azzalumai akan sashi. Allah ya ce saboda abin da suke aikatawa. To sai Allah ya ce
يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
Na'am, zalika.
ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون.
Wa likullin darajatun mimma amilu.
ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون.
Ya ma'ashar aljinni, Allah sai ce ya ku jama'ar aljannu wal insi da mutane, alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna alaikum ayati, shin manzanni na ba su zo daga cikin ku ba, jinsinku? Yaqussuna alaikum ayati, suna karanta muku ayoyina, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, kuma suna gargaɗin ku game da haɗuwa da wannan ini na yau. Ba a yi haka ba? Qalu shahidna ala anfusina, sai su ce Allah mun ba da shaida akan kanmu da kanmu, an zo an mana wa'azi, manzanni sun zo sun karanta, an nuna mana duk abin da ya kamata a nuna mana. Jama'a kun ji? Ko dan wuta ne ba za a kai shi wuta ba sai an mai wannan tambayar. Abinda ya ja zaka shiga wutan nan ba a ma bayani akai ba, shi da kanshi zai ce Allah an. Shi da kanshi zai ce Allah an. Ya ma'ashar aljinni wal insi, Allah zai ce ya ku jama'ar aljanu da mutane, alam ya'tikum rusulun minkum, shin manzanni ba su zo daga cikin ku ba, jinsin ku, yakusuna alaikum ayati, suna karanta muku ayoyina, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, suna gargaɗin ku game da haɗuwa da wannan inin. Kai kanka ka dinga gargaɗin kanka wallahi game da haɗuwa da Allah. Kai kanka ka dinga nasiha ma kanka. Kai kanka ka dinga nasiha ma kanka. In za ka yi wani abu da bai dace ba, ka ce to yanzu ran da zan haɗu da Allah yayi dan kare kaina akan wannan. Don zai tambaye ka. Annabi ya ce ba ɗaya daga cikin ku face zai yi magana da Allah kai tsaye ba ɗan tafinta. Qalu shahidna ala anfusina, suka ce mun yi shaida akan kanmu da kanmu, ma'ana mun ba da shaida tabbatacciya akan mun zalunci kanmu. Wa garrat humul hayatud duniya, Allah ce to rayuwar duniya ce ta ruɗe su. Rayuwar duniya ce ta ruɗe su. Rayuwar duniya ne ta ruɗe su. Ka ji ruɗin ko? Wurare da yawa a Qur'ani zaka ji Allah yana cewa fala taghurrannakum alhayatud dunya, kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku. Ka dinga binta da lissafi, ka dinga binta da lissafi, ka dinga binta da lissafi.
Duk abin da kake in an kira sallah ka tattara abin ka ajiye shi. Duk abin da kake in ka ji an kira sallah, to yanzu hankalinka ya fita akan komai, ka koma kan maganan sallah. Idan ka ce bari sai an tada iƙama, za ta yaudare ka. Idan kana rasa iƙama, za ka zo ka fara rasa fatiha. In kana rasa fatiha, wata rana za ka rasa raka'an farko. Daga raka'an farko wata rana sai dai ka je an yi sallama, kuma sai ka samu a ranar da ka mutu. Kar ka yi saki. Allah ya ce rayuwar duniya ce ta ruɗe su. Rayuwar duniya ne ta ruɗe su. Allah ya ce wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Sun yi shaida akan kansu da kansu annahum kanu kafirin, cewa su kafirai ne, tunda sun bi wannan hanya ta tsafe-tsafe da miyagun ayyuka na tarayya ma Allah. Allah ce sun ba da shaida akan kansu da kansu cewa su kafirai ne. Allah sai ya ce zalika allam yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmin. Hakanan Allah bai kasance zai halakar da wata alƙarya da zalunci ba, haka kawai a zalunce ta, a halakar da ita, a darkake ta, wa ahluha gafilun, mutanen alƙaryan suna rafkane ba a musu wa'azi ba. Allah ya ce ni bana haka. Allahu akbar. Allah ya ce bana haka. Wata alƙarya kawai a halakar da ita, a tura ta cikin azaba, kuma tana rafkane ba a turo wadda zai gargaɗe ta ya mata wa'azi ba. Allah ya ce zalika allam yakun rabbuka, Ubangijinka baya haka. Muhlikal qura bi zulmin, ya halakar da wata alƙarya da zalunci, haka kawai a halakar da ita. Yanzu idan dokokin Najeriya ne, idan an kasa dokokin Najeriya kashi 10 baka san kashi 1 ba. To amma ba dokar kuma da dan baka san ta ban ka taka ta za a barka. Jama'a mun fahimta? To Allah sai turo a gaya ma komai, amma bayani akan komai. In kuma aka ji lahiran sai an tambaye ka amma bayani, ka ce eh an mun bayani, shikenan. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabana wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in in antum illa fi dalalin kabir. Sai ce to ku shiga. Allah ya ce wa likullin darajatun mimma amilu, kuma kowane ɗaya daga cikinsu akwai darajoji game da abin da suka aikata. Wa likullin darajatun mimma amilu, kowa Allah ya sanya darajoji game da abin da bayi suka aikata. Mun gane ko? Idan kafircin nema akwai manya, akwai ƙanana, akwai tsaka-tsakiya. Idan bin Allah nema akwai na sama, akwai tsaka-tsakiya, akwai na ƙasa. Duk abin da kake yi, duk abin da kake yi, wani shan wiwi kawai yake yi, wani kuma zai sayar ya sha. Haka ne ko? Kaga ai darajar su ai ba ɗaya ba ne. Yawwa. Wata zina kawai take yi, wata kuma tana zinan kuma tana kawalci. Wani yana zinan kuma yana kawalci. Haka ne ko? Walikullin darajatun mimma amilu. Kowa akwai darajoji da Allah ya ajiye na abin da bayi suke aikatawa. Wa ma rabbuka bigafilin amma ya'malun. Ubangijinka bai kasance rafkananne daga game da abin da bayi suke aikatawa. Duk abin da muke aikatawa Allah yana sane da shi, yana gani. Ba wani abu da zaka yi a ce ba a rafkana ba, wai Allah yana rafkane akan abun. Jama'a mun fahimta? Wa ma rabbuka wa ma rabbuka bigafilin amma ya'malun. Ubangijinka bai kasance a rafkane game da abin da bayi suke aikatawa ba. A ce wai an yi wani abu bai ankara ba. A'a, a'a, yana sane, yana ganin kowa. Duk abin da zaka yi, duk abin da zaka yi, ka ji ma kanka Allah na kallon ka lokacin da kake yawo. Kallon ka. Duk abin da kake faɗa yana ji, ana rubuta kuma duk abin da kake yi, kuma za a naɗe a kai ka gabansa tare da wannan aikin ka ne. Allah ya samu dace. Jama'a sai mu kwana nan, sai kuma wani sati idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Allah ya muku albarka. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin. Amin.